فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين.
نعم. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. Allah ya ce fa amma allazina amanu, ba ya ce duk za a koma ba da kafiran da musulman ko jama'a Annabi Isa da kowa da kowa za a same shi. An gane ko? Sai ce waɗanda suka kafirta, suka ƙi karɓar annabtarka, suka ƙi yarda da ni, su kaɗaita ni, su bauta mini, fa u'azzibuhum. Kada ka zaci wai yanzu za a je lahira ne ana lalube waye mai gaskiya. A tun a nan Allah ya faɗa. Don kaji ya ce a summa ilayya marji'ukum fa ahkum bainakum fima kuntum fihi takhtalifuna. Wannan daban, ai ba ya nuna cewa wato kafirai sun ce da gaskiya ba ne. A domin gashi Allah ya faɗa, ya ce fa amman lazina kafaru, wanda suka yi aiki mai kyau. Menene aiki mai kyau? Shine suka bi umarnin annabin su da abin da ya zo musu da shi, da yadda ya ce su yi, da abin da ya ce su bari. Allah ya ce kaga wannan, to fa nuwaffihim, za mu cika musu bitta'i bil ya'i nuwaffi wa nunu ko nuwaffi ujurahum, ba abin da zai rage musu ladan su. Allah shi inna Allah la yuzlimu mithqala zarra wa in taku hasanatun yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah baya ragewa duk abin da ka aikata ko mun kankanta shi, Allah zai baka. Wa wudi'a alkitab wa tara al-mujrimina yawma idhin mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yuzlimu rabbuka ahada. Duk wanda yayi wani abu, kar ka zata wani abu za ka yi shi ya ɓuya ba Allah. A'a, kai da kai abin, Allah ya fi ka ganin abin. Ba shi kenan ba? Kai kai abin, wai ka ɓoye ka a ranka, to shi ya fi ka ganin abin. Za a ranar lahira za su zo, kowa da karɓi sakamakonsa. Wato za mu cika musu ujurahum, ladan su, su musulmai. Wallahu, Allah, la yuhibbu zalimina, baya son azzalimai, an yu'aqibuhum, zai musu azaba wuya. An yi ruwaya, wato anna Allah ta'ala arsala ilayhi sahabatan, wato ya tura wata girgijiya ne, aka ita ce ta je ta ɗauko Annabi Isa. An gane ko? Fata'allaqat bihi ummuhu, da zai tashi sama sai mamar shi ta riƙe shi gam, wa bakat, tana kuka ita Maryamu. Allahu akbar. Wa qala laha, sai ce ya mama, inna al-qiyamata tajma'una, ki haƙuri, wannan abin da Allah ya hukunta ne, iyakar zama na a duniya kenan, za mu haɗu a kiyama. Wa kana zalika lailatul qadr. Dan uwa, muna ji da kyau ko? Hakan ya faru ne a daren Lailatul Qadr. Sai ka ce a ashe daren Lailatul Qadr ba na al'umman Annabi ba ne da malamai suke ta mana haya haya haya. A na al'umman Annabi. Akwai daren Lailatul Qadr da ba can, amma darajar da take da shi cewa wato inna anzalna fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr, ya fi dare duk wato wata 1000. To wannan darajar sai al'umma manzo Allah kawai ke shi. Yanzu misali, ranar Litinin shine ranar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daren Litinin ya samu wannan alfarmar saboda Annabi. Saboda haka daren 12 ga watan Rabi'ul Awwal, wanda ya zama daren Litinin, daren da aka haifi manzo Allah, bai da daraja ko yana da daraja? To da ba Litinin ko ba Litinin a daren Rabiul Awwal, da ba shi? Amma da Annabi ya zo ba, ya karɓi wani hula, ya karɓi wani daraja. Ai mutum ne a cikin ku, tare kuke, tare ku karya, za ku ci abinci da safe da rana, ka goya shi ko goya ka kuje kun sana'a. Yau sai aka ce ya zama sarki, ai ya canza. To dama ci akwai daren Lailatul Qadr, amma da Annabi ya zo aka saukar da Qur'ani a ciki, to ta canza darajarta. Yanzu na wannan lokacin ba irin wancan ba ne. Duk wanda ya daure ya yi ibada har ya dace daren Lailatul Qadr, wato ya fi a ce mutum ya yi wata 1000 na bautar Allah. Wata 1000 shine zai baka, wato yadda malamai suke cewa, shekara 83 da wata 4 kana bautar Allah.
Don Allah,